Ina mahaifiyarku?
Tana
Ba ta tare da babanku? Ya kuke rayuwa yanzu ba tare da ita ba?
Da ba mu jin daɗi.
Ya kuka zama wannan gida da rana lokacin da babanku bai nan? Kin san ko rashin lafiya mece ce?
Kwanaki mamanmu ta kama magani. An ka ce iska ne. Kuma gaba ɗaya
Wanda ka auren
gaba ɗaya duk mu uku an ka kama, kuma mace guda ce ta kama mu da ita da ɗiyanta.
Ɗiyana ne.
Ina mahaifiyarsu?
Mun rabu da ita.
Me yasa kun ka rabu?
Talauci.
To baka yin wani aure ka samu wadda za ta rinka kula da
Wallahi ban da hali. Wallahi babu halin yi ne. Wallahi.
Ka taɓa kai su asibiti?
Ban taɓa kai su ba.
Me yasa?
Saboda rashi.
Masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan yara labari ne mai matuƙar tayar da hankali wanda ya kamata a ce al'umma a shigo domin a taimake su. Wanda abin mamaki ne yau a ce uwa ta gudu ta bar 'ya'yanta. To wannan ta faru ne ga waɗannan yara kamar yadda za ku jiya daga bakin mahaifinsu. Wanda waɗannan yara su biyar ne suke ga mahaifinsu wanda Allah ya nuhi ya aurar da ɗaya, 'yar autarsu tana wurin babbar yayar tasu. Wanda kamar yadda muke gani, wannan shi ne na tsakiyar nasu, wanda lahiya lau anka haife shi, amma sannu sannu ya koma haka. Haka zalika ita ma antinsa lafiya lau anka haife ta, sannu sannu ta koma haka ba ta iya tahiya. Ita ma wannan wadda take dafa masu abinci, idan mun ka kula, ita ma ta fara samun matsala, wanda ita ma tahiyarta ba daidai take ba. Wanda kamar yadda muke gani, wannan bawan Allah ɗan asalin garin Gusau, ko in ce ɗan garin Gusau ne, a wata unguwa da ake kira a bayan sabuwar kwata, wanda a nan yake zaune da waɗannan 'ya'ya nashi, daga shi sai su. Babban abin tashin hankali shi ne yadda waɗannan yara suke 'ya'ya mata, amma inda suke zaune wuri ne wanda yake buɗe, kuma hanyar wucewa ce ta mutane, babu gida gabansu, babu gida bayansu. Haka ɗakunansu dukkansu buɗe suke. Babban abin tashin hankali shi ne ko toilet wanda za su rinƙa zagayawa babu shi a wannan gida. Sai dai su je su shiga cikin ɗaya daga cikin ɗakunan gidan wanda bai da taga kuma bai da ƙofa, ma'ana bai da marhin taga kuma bai da ƙofar da ake rufe shi da ita. Wanda nan in guda za ta zagaya sai a guda ta laɓe ta idan za ta yi wanka, domin kada ƙila wani ya zo ya leƙe su, tunda gidan da zagaye yake amma ya zo ya faɗi. Wanda mahaifinsu yana ‘yar sana'a ce ta saida waɗannan ‘yan kayayyaki kamar yadda muke gani. Kuma shi kai nai yana da matsala ta bai ji, ma'ana in za ku ji kamar za ku tattauna da shi, za ku ji alamar cewa bebe bebe ne, ko in ce bai ji sai an mai magana ƙwarai. Babban inda tashin hankali yake a nan bayan gidan nan suke zuwa suna yin a bayan gari in suna ji. Wanda na farko dai babu wani abu da zai ‘ya'ya mata a ce suna rayuwa cikin wannan rayuwa, wanda wannan babban abun tashin hankali ne, kuma a ce ɗakin da suke kwana buɗe yake, wanda da dare komai na iya zuwa ya faru, wanda ko da rana akwai tashin hankali yara irin waɗannan a ce suna rayuwa su ɗaya a cikin gida kango irin wannan, wanda mahaifinsu yana tashi wurin kasuwanci ne a wannan sana'ar da yake, daga nan su kuma su ci gaba da rayuwa cikin wannan kango. Babban tashin hankali shi ne rashin lafiyar da suka fama da ita, wanda ina da yaƙinin idan za a kai su ƙila inda ya cancanta, to Allah za su samu lafiya su ci gaba da rayuwa kamar kowa. Kamar yadda ya faɗa cewa talaucin da ke fama da shi shi ne ya sa mahaifiyarsu ta gudu ta bar shi. Mun sani al'umma, mun sha ɗoro muku bidiyon al'ummar da ke cikin wani yanayi irin waɗannan, kuma waɗanda ba su kai su ko waɗanda sun ka yi su, ku taimake su. Duk wanda ya ga wannan bidiyo, haƙiƙa kowane yana abin da zai taimaka ko da ta hanyar sharing ɗin wannan bidiyo ne. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaka ma waɗannan bayin Allah, kai tsaye na zuwa wata unguwa da ake ce ma a bayan sabuwar kwata da ke nan cikin garin Gusau, in an wuce gada biyu Gidan na dab da kwatat, ba su da gida gaba ba baya, ba wani gida gaba ko baya da ke a maƙwabta da su, nan suke taimaka musu da abin da ke da hali. Waya Allah ko a kai waɗannan bayan Allah asibiti in lalura ce ta asibiti, in kuma ta masu maganin gargajiya ne a kai su domin su samu lafiya a taimaki rayuwarsu. Ko kuma ga wanda ke nesa yana so ya taimaka masu, ko kuma ƙila wanda ke so ya taimaka, musamman ganin cewa an taimaka an ɗan zagaye masu ɗakin ga nasu, an sa masu inda za su rinƙa koda gewayawa ne. Domin 'ya'ya mata a ce sai dai su zagaya, sai dai su je su samu saura su yi kashi ko kuma su yi bayan gari, wanda wannan babban abun tashin hankali ne. Ko kuma haka zalika nan wurin da suke yin bacci ne, wanda akwai tashin hankali a ce suna kwana a wannan wuri kuma ko marhin da za su rufe ɗakin ba su da shiya. Mu taimaka domin ceto waɗannan bayan Allah da duk abun da muke da hali. Ga wanda ke nesa yana so ya taimaka ma waɗannan bayan Allah, kai tsaye zai iya kiran mu a lambar waya kamar haka a 08069807496, ko kuma ga wanda ke nesa yana so ya taimaka ma waɗannan bayan Allah ko da da naira guda ne domin ganin cewa an ceto rayuwarsu, kai tsaye zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin FCMB mai lambobi kamar haka a 2003948070. Zan maimaita da turanci: 2003948070. Wannan ita ce account number ɗin mu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation. Ga duk wanda ke da hali zai iya taimakawa domin ganin cewa an samu an ɗan tayar masu da katangar da za ta ɗan zagaye masu wannan gida, ko kuma a samu a ga cewa an yi masu ɗan tola wanda za su rinƙa zagayawa da sauran dai buƙatunsu na rayuwa, musamman ganin cewa sana'a wannan bawan Allah ba wai waɗannan yara ba, ko shi kai nai sai dai mu ce yana ƙoƙari ganin cewa ya sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora masa.
Sunana Muhammadu Sani.
Shekarunka nawa?
Eh?
Shekarunka nawa?
To gaskiya ba zan iya kimantawa ba wallahi.
Waɗannan yara ya kuke da suwa?
Ko dai kashe wanga Murtala yanzu shekara 50.
Na ya kake da su?
Ya nake da su? Ɗiyana ne.
Ina mahaifiyarsu?
Mun rabu da ita.
Me yasa kun ka rabu?
Talauci.
A wannan wuri da mun ka isko ku.
Eh?
A gidan wane ne?
Wani gida?
Wanga gidan.
Gida nawa ne, ba na kowa ba ne.
A ga ɗaya nawa ne a gare ka?
Iya biyan ne yanzu.
Ina sauran uku?
Guda ta yi aure, har ta haihi ɗa namiji. Sai ta ɗauki ƴar ƙauna ta ƙauna wagga, ga tana wadda ka bi ma wagga. Tana can inda take. Yanzu uku annan. Da wagga da wagga da namiji ya ce cikin gari.
A gashi mun gan su kamar suna da wata matsala. Matsalar mece ce a gare su?
Ba ni ji ƙwarai.
Wace matsala ce a gare su?
Eh?
Wace matsala ce a gare su?
Wallahi ban jiya ba.
Wacce matsala ce a gare su?
Wace matsala ce a gare su, su wa'in ga yara?
To ba ni iya gane matsalar nan wallahi.
Tun yaushe suke
In nace ga kowace matsala ce na yi ƙarya wallahi, zan iya gane ta. Ka dai ga wanda suke.
A ita wannan babbar shekarar ta nawa?
Wace?
Wannan.
Babbar.
Waga babbat. To lokacin mulkin nan na Dallatu da Yarima na magana ya bagaro an ka haihe ta.
Kenan shekara ta 2017.
Dallatu ya hawo shekara 4.
Wai shekara ta 2007. A gashi kamar ba ta iya tahiya.
Wancan namijin kuma shi ka bi mata.
Ita wannan shekarar ta nawa?
Wancan namijin.
Ita wannan karamar shekarar ta nawa?
Ita kuma ga ita ka bi ma namijin.
Ita shekarar ta nawa?
Eh, ita ka bi ma namijin.
Ita ƙaramar shekarar ta nawa?
Eh?
Shekarar ta nawa ƙaramar?
Wagga.
Eh.
To ita ma ina ganin Dallatu na magana ya bagaro an ka haihe ta.
Kenan a hita shekara ta 2011.
Dan shi namijin shi an ka haifa cikin mulkin Dallatu.
Kenan yanzu za ta kai shekara irin a 16 ita karamar. 16. 16, 11. Yana wani yawa. A gashi mun ga gidan naka ko ina ya rushe, ina kuka kwana?
Eh?
Ko ina gidan mun ga ya rushe, ina kuka kwana?
Suwa?
Kuwa.
Muwa? Nan gidan muka kwana.
To gashi babu ƙofa kuma.
Sai ya za a yi?
Kai sana'ar mi haka yi?
Ai na kan ka magana Eh?
Sana'ar mi haka yi? Sana'ar mi kakai?
Eh me?
Sana'ar mi kakai?
Abinci.
Sana'a.
Sana'a ta mi haka yi?
Sana'a mi na kai?
Eh.
Ina sai da kayan makullai, allura, reza, aska. Su naka saidawa.
To gashi ɗakunan duk bubuɗe.
Eh?
Gashi ɗakunan duk bubuɗe, me yasa baka kulle ka rufe ƙofofin ba?
Ɗakuna.
Ɗakuna buɗe suke, me yasa baka ruhe ba?
Babu halin ruhe su.
To su waɗannan 'ya'yan naka, a ina kake barin su?
Dole na iko ne ni wanga gina. Ban sa ba gambuna.
In ka hita wurin biɗa abinci.
Eh.
Ina haka barin yara?
Nan naka barin su.
Wa ka kula da su?
Sarkin da a sarki.
To baka yin wani aure ka samu wadda za ta rinka kula da
Wallahi ban da hali. Wallahi babu halin yi ne. Wallahi. Allah.
Kana ganin babu haɗari barin su su ɗai?
Eh?
Kana ganin babu haɗari barin su su ɗai?
Eh, ai da rana ne, in dare ina nan tare da su. Da rana ɗaya suke su kaɗai, in dare ni ina nan.
To ka taɓa kai su asibiti?
Eh?
Ka taɓa kai su asibiti?
Ka taɓa kai su asibiti?
Ban taɓa kai su ba.
Me yasa?
Saboda rashi.
Wa mi suna wannan unguwa?
Eh?
Me suna wannan unguwa da kake?
Awala.
Awala ina?
Eh.
Awala.
Awala kusa da Kwata Sabuwa.
Nan kake ko? To wani kira za ka yi ga al'umma na a taimaka maka a zo a gyara maka gidanka, sannan kuma yaranka a samu masu magani?
Wani kira za ka yi ga al'umma na a kawo maka ɗauki a kai yaranka asibiti?
Ina neman taimako, a taimaka min fi sabilillahi, da yarana da gidana a gyara min su, a taimaka min saboda Allah. Eh.
To mun gode. Sunanki?
Asma'u Sani.
Shekarunki nawa?
16.
Gashi kuna kwana a wannan wuri, ba ku jin tsoron kwana a wurin?
To ya za mu haka Allah ya so.
Ina mahaifiyarki?
Tana bayan sai.
Eh?
Bari kuka.
Hmm?
Ke ba kuka aka yi ba. Ba wani abu za a miki ba.
Ina mahaifiyarku?
Tana can bayan sai.
Ba ta tare da babanku? Ya kuke rayuwa yanzu ba tare da ita ba?
Da ya ba mu jin daɗi.
Ya kuka zama wannan gida da rana lokacin da babanku bai nan?
Nan muka zama mu.
Ba ku fuskantar wani ƙalubale musamman ga kun mata? Ganin gidan buɗe yake.
Ba mai isko.
Ga ki ga iyayenki ba ta da lahiya, ke ma ka ba ki lahiya. Kin san ko rashin lahiya mece ce?
Kwanaki maman mu ta kama magani. An ka ce iska ne. Kuma gaba ɗaya.
Shi wanda ka auren
Gaba ɗaya. Gaba ɗaya.
Ɗan jarida.
Duk mu uku an ka kama, kuma mace guda ce ta kama mu. Da ita da ɗiyanta.
Yi shiru. Eh.
Da ita da ɗiyanta sun ka kama. Ni ma an kai ni magani. Haka nan an ka ce.
To ya kuka ji kuna rayuwa cikin wannan gida buɗe?
Hankuri muka.
In ana sanyi ya kuka ji?
Sai in muka kwanta lulluɓewa muka.
Ita antinki tunda ba ta da lahiya, ya kika yi kina abun ganta? Kina idan za ta je bayi ya kuka yi?
Wancan ɗakin ta ka shiga.
Wa ka kai ta?
Ita ka kai kanta.
To wa ka wanke mata?
Ita ka wankewa.
To gashi an ce ko zani ba ta ɗaura ma kanta. Haka ne?
Yanzu na ɗaura mata shi.
Ba ta ɗaura ma kanta zani. To ya kuka ji a wannan rayuwa da kuke ciki?
Haka Allah ya so.
Kuna zuwa makaranta? Kowace makaranta ba ku zuwa?
Ba a taɓa sa ku makaranta ba?
Ni dai can shiyan na yi makaranta.
Wacce makaranta kin ka yi?
Nan Janyau.
Janyau. Aji nawa kin ka zuwa?
Aji uku.
Sakandare ko firamare?
Sakandare.
Kin ka zuwa tun yaushe?
Yanzu dai zuwan ga da muka ne na ba zuwa.
Yaushe kun ka da wannan unguwar?
Mun ɗan daɗe.
To kina so a gyara muku gidanku, a kai ku kuma a sai muku lahiya?
Ina so.
Idan za ku zagaya, a ina kuka shiga ku wanka?
Can ɗakin.
Ɗaki ne ko? To idan kuma kila za ku yi bayan gari fa, ina?
Nan baya.
Baya cikin daji?
Eh, ita da ba ta iya yi sai ta yi, sai baba ya kwashe.
To idan kuma za ta yi fa ba baban naku bai nan?
Sai ta yi in kwashe.
To ya kuka wanka cikin wannan ɗaki gashi buɗe kuma hanyar mu guje ba gambu kuma ba taga?
Cikin lungu muka shigewa.
To ba ku ganin kan hanya ne, ba ku jin komi?
Mutane ba su wucewa, sai in mutane ba su nan.
Sannan kuka yi. To can ga baya da kuka zagaya akwai bayan gari, ya kika yi ke in za ki zagaya can bayan garin?
Ta nan nika bi.
To can wurin hanya ce inda mutane ka wucewa, ba ki jin komi?
Ai sai in ba su nan.
To idan kin ji matsuwa da rana lokacin da akwai mutane, ya kika yi?
Sai in ta can can haka.
Cikin daji. Me ya sunanki?
Rabi.
Shekarunki nawa? Ba ki san ko shekarunki nawa ko? A ba ta ƙyale shi Ƙyale shi.
Shi yayi. Yayi. Ba shi haka nan.
Shekarunki nawa?
Na hawan sani.
Tun yaushe an baki da wannan lahiya?
Na daɗe. Na yi abun ga na daɗe ƙwarai wallahi.
To ya kika ji a rayuwarki yanzu? Kin taɓa zuwa makaranta? Wacce makaranta?
Nan bayan science.
Firamare kin haƙari ko kuma har sakandare kin fara?
Abdulsalamu Abubakar Model Primary School.
Nan kin haƙari. To kin je sakandare?
A'a.
Me yasa baki je sakandare ba?
Ai ban da lafiya nan, sannan ma ciwon ya kama ni.
Da ke da wa abba ku da wannan lahiyar?
Nan da ƙanina.
To Allah sa mu dace.